Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna tare ne da Barista Nura Bello, inda zai feɗe mana biri har wutsiya game da wasu kalamai da Honorable Umar Na Mashaya Digi ya yi, musamman ma abin da ya shafi karatunsa, inda a wata zantawa da ya da manema labarai ya bayyana cewa Kabiru Tanimun SAN shi ne ya ɗauki ɗawainiyar karatunsa, abin da shi kuma Barista Nura Bello ya ce sam ba haka shike ba. Amma dai Hausa na cewa waƙa da bakin mai ita tafi daɗi. Barista.
To jama'a masu kallon mu da saurari, assalamu alaikum. Ku kuma 'yan jarida, ina godiya matuƙa da kuka karɓa wannan gayyata da na yi muku domin mu tattauna wannan matsala. Za ku iya tunawa 'yan kwanakin baya mun tattauna da ku dangane da matsayar Na Mashaya Digi a cikin jam'iyyar PDP, inda ita jam'iyyar PDP ta faɗi matsayarta dangane da shi. To abin mamaki, a lokacin da yake mayar da martani zuwa ga jam'iyyar PDP, sai ya yi wasu kalamai na ɓatanci, na ƙazafi, na ƙarya zuwa gare ni, inda cikin tattaunawar da kuka yi da shi ku 'yan jarida ya nuna da cewa na ci amanar Kabiru Tanimu Turaki SAN, inda shi Kabiru Tanimu ya yi hidiman yin karatuna, daga baya kuma na butulce masa. To abin gaskiya da na ji wannan maganar na kaɗu sosai, hankalina ya tashi, inda na yi mamakin yadda shi Na Mashaya zai kawo maganar alaƙa ko dangantaka ta da Kabiru Tanimu bisa ga matsayin jam'iyya zuwa gare shi. To ina sanar da jama'a da cewa wannan maganar da Umar Na Mashaya Digi ya yi zuwa gare ni da cewa Kabiru Tanimu Turaki shi ya jagoranci karatuna na in zama lauya, a bisa ga haka yake ganin na butulce mishi, wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ce tsagwaronta. A hasali ma magana gaskiya, ni ko da na shiga harkar siyasa ina da karatuna gwargwado alhamdulillahi, sannan kuma ina da sana'ata ta lauyanci ita ma gwargwado alhamdulillahi. So ko da na shiga harkar siyasa, kamar na ambata, da karatuna da cambata da kuma gwargwado iyakatawa gogewa da ƙwarewa a cikin aikin lauyanci. Don haka Kabiru Tanimu zuwa tare da girmamawa zuwa gare shi, ina girmama shi matsayin shi na babban lauya na ƙasa, sannan kuma ina girmama shi matsayin kamar uba. A magana gaskiya, dangane da magana da Na Mashaya ya yi da cewa Kabiru ya ɗauki ɗawainiyar karatu na, wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Ko da na shiga harkar siyasa, na ɗaya dai na yi karatu a matakin digirin na biyu wanda ake cewa masters degree kafin ma in shiga harkar siyasa. Don haka ko da na shiga siyasa ina da masters, kuma sani siyasa, magana gaskiya ni ba ta hanyar Kabiru na shiga siyasa ba. Zan iya tunawa, Allah ya ji ƙan rai, wanda ya sani harkar siyasa PDP shine marigayi Abubakar Boye Dikko, tsohon kwamishinan shari'a na nan jihar Kebbi. Idan wani abu ya taso lokacin bayan an faɗi zaɓe, bayan jam'iyyar PDP ta faɗi zaɓe na 2015, a matsayin shi na tsohon kwamishinan shari'a, in wani abu ya taso a jam'iyyar PDP, don lokacin babu shugabanni wato working committee, an naɗo caretaker committee ƙarƙashin wani wanda ake ce ma Sanata Abdallah Wali daga jihar Sokoto, shine chairman na caretaker committee. To a lokacin idan buƙata ta taso na a yi wani rubutu dangane da harkar lauyanci, yakan kira ni in yi. Zan iya tunawa wannan lokacin caretaker committee ina ganin nima na rantsar da ita. Bayan na rantsar da su kuma aka zo aka yi zaɓe tsakanin Malam Haruna Sa'idu da sauran 'yan takarkaru. Da Malam Haruna ya nasara, ina ganin su wannan caretaker committee din sun gayyato ni, ni rantsar da su. To tun daga lokacin sai shi Boye Dikko ya jawo ni ya sani cikin harkar siyasar PDP, in wani abu ya taso sai a sani. Ta wannan hanyar ce har alaka ta shigo tsakanina da Kabiru Tanimu wurin shekarar 2017, bayan na shekara wurin goma sha wani abu da zama lauya. So maganar gaskiya, ni karatuna mahaifina wanda yake yana nan raye, shi ya ɗauki ɗawainiyar karatuna tun daga primary school har karatu na matakin da nake yanzu na digirin digirgir wanda ake cema PhD a turanci. Maganar gaskiya, tare da girmamawa da ɗa'a da biyayya zuwa Kabiru Tanimu, naira bai taɓa bani ba ta huskar karatu. Hasali ma kamar da na ambata, ni ko da na haɗu da shi na yi zurfi matuƙa a ta hanyar karatu. So abin da zan ce kenan, Kabiru ina girmama shi, ina daraja shi, Matsayi ne na babban lauya na ƙasa, wanda yake nima muradi na ne da fata na a ce an waye gari na zama shi babban lauya na ƙasa.
Ko baya ga wannan, ai magana cewa shi ya buɗe ma can wato ofishi inda kake tafiyar da lamuranka na aikin lauya. Ina gaskiya wannan?
To, kamar yadda na faɗa ma Malam Yazidu, ni da na fara karatu tun primary school ban tsaya ba sai da na yi karatu na masters degree, wato digiri na biyu kenan. Kuma ban taɓa shiga kotu ba, duk da na zama lauya shekara wurin 4 bayan gama digiri na da kuma zuwa na law school, amma ban taɓa takawa in shiga kotu ba sai da na gama masters degree ɗina. Sannan tun da na fara aikin lauya ɗina a nan garin Birnin Kebbi nake yin shi, sai in aikin ya kai ni wajen Birnin Kebbi. Don haka ofis ɗin da na fara aikin lauya ana ce mai Aminci Law Chamber, yana nan garin Birnin Kebbi kuma har yanzu yana nan. Nan na yi aikin lauya na wurin shekara 4 zuwa 5 kafin in bar wannan ofis ɗin in zo in buɗe nawa ofis. Na buɗe nawa ofis da suna Nura Bello Anko a Nur Law Chamber a nan Samsung Plaza kusa ga masallacin Dr. Bello, wanda yake na yi wurin shekara 4 ko 5 ni ke da wannan ofis ɗin. Sannan ko da na shiga harkar siyasa ina da wannan ofis ɗin. Don haka kaga a ce wai Kabiru ya buɗa min ofis, wannan shi ba gaskiya ba ne. Tare da girmamawa zuwa ga shi Kabiru Tanimu, wannan magana da na mashayi ƙarya ce tsagoranta. Kamar yadda na ambata, na yi wannan ofis ɗin kusan shekara 4 ko 5 kafin ma in fara harkar siyasar PDP. Don haka can ba ni na buɗe can ba ta, ni ke da ita, kuma ni ke manajan abita, kuma duk abin da ke ciki na littattafai, na kujeri, na komai, ni ke da abina tun kafin in fara harkar siyasa ko in haɗu da wani ɗan siyasa.
Akwai ma kalamai da ke nuna da cewa duk da zamanka legal advisor na jam'iyyar PDP, babu wata nasara da a iya cewa ka samu ma ita wannan jam'iyya ta PDP. Shi ne za ka ce dangane da?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na ambata, zama na lauya tun shekara ta 2008, na yi shari'o'i daban-daban. Alhamdulillahi, ita jam'iyyar PDP kanta, kafin ma in zama legal advisor ɗinta, na yi mata shari'o'i daban-daban. Amma dai cikin shari'o'in da zan iya tunawa, bayan an yi zaɓen nan da na ambata na working committee inda shi Malam Haruna Sa'idu ɗan DO ya yi nasara, akwai lokacin da Shehu Sambawa, yana nan da rai ne, ya yi ƙarar Malam Haruna Sa'idu a nan High Court. Da aka yi ƙarar, ba zan manta ba, Kabiru Tanimu Turaki SAN shi ya kira Malam Haruna ya ce a bani wannan shari'ar, kuma na je na yi ma Malam Haruna wannan shari'a, kuma aka yi nasara against shi Shehu Sambawa. Malam Haruna na da rai, Shehu Sambawa na da rai, a je a bincike su. Ni na yi wannan shari'a, kuma ko da aka yi ta ba ni ne legal advisor na PDP ba. Bayan ita an yi shari'o'i na share fage na 2019 kafin a yi zaɓe, wanda yake har yau an yi ƙarar wasu 'yan takarkaru na jam'iyyar PDP. Tare da girmamawa da ɗa'a da biyayya zuwa Kabiru Tanimu, shi ya ɗauko ya ce a bani wayannan shari'o'in, ba don komi ba saboda ƙwazona da ƙwarewata da kuma fahimtar shari'a aka bani. Kuma alhamdulillahi, duk wayannan 'yan takarkarun, ɗaya daga cikinsu shine shugaban jam'iyya na PDP na yanzu, Usman Bello Suru, ya yi takara don lokacin an so a hana shi takara da cewa ba shi ya halarci can ɗan takara ba. Akwai 'yan majalisun jihohi wayanda yake su ma 'yan jam'iyyar PDP inda aka yi ƙararsu da cewa ba su halattaccu ba, dukansu na yi musu shari'a kuma duk sun yi takara. Wannan ina ba da misali ne kafin in zama legal advisor. Bayan zama na legal advisor, kamar da shi Umar na Mashayi ya ambata da cewa ban taɓa nasara ba, to zan faɗi shari'a guda biyu wayanda yake sanannu ne duk faɗin ƙasar nan. Na ɗaya dai, sanin kowa ne lokacin da aka yi zaɓen shugabancin shi ciyaman na yanzu, wato Usman Bello Suru, a matsayin na ciyaman, akwai wasu 'yan jam'iyya da ba su gamsu da wannan zaɓen da aka yi mai ba, suka garzaya suka je kotu aka yi ƙarar shi. Wanda ya ƙara shi ne Abdulmalik Haliru Milton, yana nan da rai ne, ya yi ƙarar working committee da ita jam'iyyar PDP ta ƙasa. Ni shi, tare da girmamawa har yanzu zuwa ga Kabiru Tanimu Turaki SAN, ya ce a bani wannan shari'a, kuma na yi wannan shari'a kuma na yi nasara. Yanzu haka su da ba su gamsu ba sun ɗauka ƙara zuwa kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Sokoto. Muna can muna fafatawa. So na ɗaya kenan, ina legal advisor, ni na jagoranci wannan shari'a kuma an yi nasara, alhamdulillahi. Na biyu, bayan shigowar Sanata Muhammadu Adamu Aliero jam'iyyar PDP, sanin kowa ne ya yi shari'a da Haruna Sa'idu ɗan DO dangane da wannan sanata na Kebbi Central, A cikin jam'iyyar PDP. Wannan shari'a an yi ta a nan birnin Kebbi, an yi ta a Sokoto, kuma ta je har kotun koli. Ina legal advisor, ina cikin lauyoyin jam'iyyar PDP, mun je har kotun koli. Sanin kowa ne Aliero ya yi nasara, jam'iyyar PDP ta yi nasara, har Aliero ya yi takara. To kaga wannan shari'a ni na yi ta. Na uku, a Dr. Yahaya Mallamawan Kabi, sanin kowa ne, bayan ya dawo PDP ya yi shari'a da shi da Sani Bawa Argungu dangane da shi ma wa ya kamata a ce ya yi takarar sanata a wannan yankin. Ni ne legal advisor a lokacin, mun fafata tun daga nan birnin Kebbi har kotun koli, kuma sanin kowa ne har da shi na mashayar digin da ya kalubalance ni. Mun yi nasara kuma jam'iyyar PDP ta yi nasara. Don haka irin wayannan shari'o'in zan faɗe su bila adadin lokacin ina legal advisor. Wayannan na faɗi kayan zaɓe. Bayan zaɓe, sanin kowa ne an yi kotun ƙara, kotun zaɓuɓɓuka, an yi ƙara Aliero, an yi ƙarar Mai Doki, an yi ƙarar 'yan majalisu daban-daban. Ina legal advisor an yi wayannan shari'o'in, kuma duk shari'ar da aka yi ƙarar jam'iyyar PDP a ita Election Petition Tribunal duka mun yi nasara. So kaga ba gaskiya ba ne ya ce tun da aka bani legal advisor PDP ba taɓa nasara ba.
A cikin kalamai ne ma ya nuna da cewa kai ba lauya ba ne ba na Sanata Muhammad Adamu Aliero. Kamar yanzu amma na ji ka ce akwai inda ma ka samu nasara kuma a ɓangaren shari'a ce. Ya ce wani ma Ibo ne shi ke jagoranta al'amuran shari'a shi Sanata Muhammad Adamu Aliero.
To abin mamaki na daidai, kaga matsayina na legal advisor na jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, duk ɗan jam'iyyar PDP ai kusan kamar ni ne lauyan shi, har dai ɗan takara wanda ake takara. Sanin kowa ne idan za a yi shari'a da ɗan takara, inda ya yi nasara za ka isko za a haɗa da jam'iyyata. So kamar yadda na ambata, mun wakilci Adamu Aliero a matakin nan jiha, Federal High Court, mun je Court of Appeal, mun je Supreme Court. Yanzu cikin littafai na ga suna a office ɗina, zan ɗauko shari'ar da muka je kotun koli muka yi nasara, an yi reporting ɗinta da ni cikin appearance of Supreme Court. Sannan kuma sanin kowa ne a matsayin mutum matashin lauya, babban gurin shi, muradin shi a ce yana da shari'a, yi shari'a daga matakin harko ta kai har kotun koli kuma an yi nasara. So kaga tunda ina cikin lauyan Muhammadu Adamu Aliero, ai za a ce ni ma lauyan shi ne, na farko kenan. Na biyu, a nan dai matakin jiha wanda na san da cewa ya jagorance mu a ɓangaren Muhammadu Adamu Aliero shine Illokati na Sanusi, babban lauya na ƙasa, wato SAN. Yana ɗaya daga cikin ni iya sani na a nan dai nan birnin Kebbi ko kuma nan jihar Kebbi, shi na sani a matsayin lauyan Muhammadu Adamu Aliero. So maganar gaskiya, shi ma ba gaskiya ba ne. Ni ina cikin ayarin lauyoyin Muhammadu Adamu Aliero a shari'o'in da aka yi a nan jihar Kebbi, a Sokoto, a kotun koli. Don haka Adamu Aliero ya tabbas yana da lauyoyi kuma ya yi hulɗa da lauyoyi. Duk wanda aka ce ya yi siyasa tun 1999 har zuwa yanzu, kusan shekara 26, dole ya yi tu'ammali da lauyoyi daban-daban. Amma dai ni lauyan da na sani na Muhammadu Adamu Aliero shi ake ce ma Illokati na Sanusi.
Akwai ma wata babbar magana da ya nuna da cewa ashe turancin kama irin nasu ne. Shi kuma ya kaci kan waɗannan kalamai?
E to, magana gaskiya, ba na buƙatar yadda na mashayar digi har a ce wai turanci na ƙwararre ne ko ba ƙwararre ba ne. Amma dai abin da na sani, idan mutum yana son ya zama lauya a ƙasan nan, dole sai ya yi jarabawa tun a matakin sakandare, ya ci English language, sannan kuma ya samu gurbin shiga jami'a. To sanin kowa ne jami'o'i iri-iri ne, kuma digirin da suke bayarwa daban-daban ne. Akwai inda zaka isko ana haɗawa da shari'ar musulunci da ta bature, sai ka ga kahin ka shiga dole sai kana da credit English ko kuma Arabiya ko Islamic studies. Wayanda kuma suka yi karatu irin jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, su kuma sai suna da English da literature in English kafin a ɗauke su su yi wannan karatun. To ni alhamdulillahi da yake jami'ar Ahmadu Bello Zaria na yi karatu, sai da na yi English language da literature in English kuma na ci su a matakin credit. Na biyu na yi IJMB na literature kuma na ci, sannan na samu gurbi a matakin karatun karanta lauya a jami'ar Ahmadu Bello. Kuma a can jami'ar Ahmadu Bello kuma gaskiya manya-manyan profesoshi sun karantar da ni bila adadin, wanda kila za su fi 20 da turanci suke karantar da ni.
Kuma na ci jarabawa har na gama wannan jami'ar kafin in je makarantar da ake kwarewa na lauyanci wadda ake ce ma law school. A law school manya-manyan lauyoyi suka karantar da ni, kuma shi ma da Turanci. Bayan wannan, kamar yadda na ambata, bayan na bauta ma ƙasa, ina dawowa na shiga Jami'ar Usman Dan Fodiyo, inda na yi karatun masters degree, wato digiri na biyu. Alhamdulillahi, wanda ma ya kula da jagorancin zama supervisors dina a wannan matakin masters din yana nan a nan birnin Kebbi, shine shugaban jami'ar Raihan University, wato wanda ake cewa vice chancellor, professor ne, yana nan a nan birnin Kebbi, yana kula da wannan jami'ar. So batun na iya Turanci ko ban iya Turanci ba, alhamdulillahi, ka ji irin matakan da na taka, hurɗata da manya-manyan masana a gehen harkar lauyanci. Yanzu haka da nake karatun digirin digirgir, manya-manyan profesoshi guda uku ke kula da aiki na, kuma ɗaya daga cikinsu banda yana profesa kuma babban lauya ne na ƙasa, wato SAN. So kaga ba na buƙatar yadda Na Mashaya san na iya Turanci ko ban iya Turanci ba, amma dai wayannan matakai da na taka na karatu zai iya nuna ma duniya ko na san Turanci ko ban iya Turanci ba. Na biyu, wayanda za su iya assessing ɗina su san na iya Turanci ko ban iya Turanci ba su ne irin manya-manyan lauyoyi kamar irin shi mai girma Kabiru Tanimu Turaki. Irin su za su iya cewa a wane ya iya Turanci ko bai iya Turanci ba, matsayin su na manyan lauyoyi, ko kuma irin alƙalan da nake zuwa gaban su in yi aikin lauya a matakin ƙila manyan kotuna ko kuma manyan kotun ɗaukar ƙara. To su za su iya dibin lauya su ce wannan ya san abin da yake yi, ko ya iya Turanci ko bai iya Turanci ba. Ba irin Umar Na Mashaya Digi ba, wanda ni tun da na fara aikin lauya ma ban taɓa ganin shi kotu ba, ya ga yadda nake tu'ammali da harkar aiki na. Amma dai kamar yadda na faɗa, ba na buƙatar sanin ko na san lauya ko ban san lauya ba. Malam Yazidu, kamar yadda na ambata, daga ƙarshe, tare da girmamawa, tare da ɗa'a, tare da biyayya zuwa ga Kabiru Tanimu Turaki SAN, na yi mamaki da Na Masha ya kawo magana shi cikin abin da ke faruwa tsakanin jam'iyyar PDP da shi. Amma dai ina ƙara nanatawa kuma ina sanar ma duniya da cewa ni Kabiru Tanimu bai taɓa taimaka min wurin karatu ba in yi karatu. Ko da na yi karatu, na haɗu da harkar siyasa, har na ƙulla hulɗa da shi, duk matakin da aka kaiwa na ilimi na abin ga na wuce shi, saboda ko da na haɗu da shi na yi masters, na fara PhD. Don haka Na Mashaya da kuma mutane su sani da cewa Kabiru bai jagoranci karatu na ba. Alhamdulillahi, mahaifina yana nan raye, wanda yake shi ya tu'ammali, ya yi hidima da ni tun primary school har bisa ga yanzu matakin digirin digirgir. Kuma ba ni kaɗai ya haifa ba, kusan mu takwas ya haifa. Mu takwas ɗin nan kowane mu yana da digiri, banda mutum ƙananan ƙannan mu guda biyu wanda yake duk suna jami'a suna karatu. Shi ya yi hidima da mu, shi ya ɗauki ɗawainiyar mu na wannan karatun da muka yi. Don haka ni ina girmama duk wanda na zo na yi tu'ammali da shi, ya girme ni, warina ne, ƙanena ne, ba na yarfe, ba na ƙage, ba na ƙarya. Don haka tare da girmamawa zuwa ga wanda aka ambata, magana gaskiya ni bai yi jagorancin karatuna ba. Ofis kuma can ba, ko da na shiga siyasa ina da can ba kaina, kuma na gudanar da wannan can ba shekara da shekaru. Don haka tare da girmamawa zuwa ga Kabiru Tanimu SAN, ni gaskiya bai buɗe min can ba ba. Na uku kuma, sanin kowa ne, in ma a ce Kabiru yana da sha'awar buɗe can ba a birnin Kebbi, sai dai a buɗe can ba da suna ne, saboda yana da can ba a Kano, yana da can ba a Abuja. In za a ma buɗe can ba a birnin Kebbi, sai dai a buɗe da suna ne, ya ce, "Nura, zo ga can ba ka yi min managing." Don haka ni gaskiya tare da girmamawa, duk wayannan kalaman da shi Umar Na Mashaya Dige zuwa gare ni, yarfe ne, ƙage ne, ƙarya ce tsagwaron ta zuwa gare ni. Don haka ina kiran jama'a kowa ya kiyaye wannan. Na yi shi ne ba don komi ba saboda tarihi zuwa gaba. Yanzu muke tasowa, ba a san me zai faru zuwa gaba ba. Don shi ne na ce yana da kyau in kira 'yan jarida don in sanar da su, su sanar da duniya yadda tarihin rayuwata yake. Na gode.